Ya zama dole a gare mu mu koma ga Allah in dai har muna son mu ceto masana'antar Kannywood. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Shugaban ƙungiyar ƙwararru ta masu shirya fim ta ƙasa MOPPAN, Dr. Ahmad Muhammad Sarari, ya yi kira ga dukkan 'yan masana'antar shirya fina-finan Hausa da su tashi tsaye wajen yin addu'o'i domin ceto masana'antar daga halin da take ciki. Hakan ya biyo bayan ganin yadda masana'antar samu kanta a cikin rudani kwanan nan. A wata takarda mai ɗauke da kwanan wata 21 ga watan Fabrairun shekaru 2020, wadda sakataren yaɗa labarai na MOPPAN, Malam Al'amin Ciro mai sanya wa hannu, an rawaito Dr. Sarari yana cewa lokaci yayi da kowanne mai kishin masana'antar zai fito ya mara wa dukkan shirye-shiryen da ake yi na samun ci gaba. Komawa ga Allah gami da ƙudurin alheri suna daga cikin abin da ya kamata mu yi, domin suna daga cikin hanyoyin samar da nasarori a cikin kowane lamari. Sarari ya yi tsokaci kan taron addu'a da aka ce 'yan fim za su yi a ranar Litinin mai zuwa. Ya ce abu ne mai muhimmanci 'yan fim su koma ga Allah. Kuma taron addu'ar tamu ya zama ba wani ɓangare na siyasa ko neman ganin bayan wani ba. Kawai mu sanya ci gaban masana'antar a gaba, domin kuwa ta haka ne za mu tsamo kanmu daga halin da muke ciki a yanzu. Daga ƙarshe ya yi fatan samun nasara da kuma fatan yin taron addu'ar cikin tsarkakakkiyar zuciya. Kusan wata guda kenan Kano ta samu kanta a cikin yanayi na tsere-tsere da kuma fallasar abin kunya daga cikinsu, domin kuwa fitattunu suka ta faruwa ɗaya bayan ɗaya kamar jan carbi. Da farko an samu ɓullar wani guntun bidiyon tsiraici na jaruma Maryam Booth, kuma ana cikin haka sai rigimar Adam A Zango da hukumar tace fina-finai ta Kano ta ɓarke dangane da zuwan sa kallon fim ɗin Mati a Zazzau. Ba a gama wannan ba sai Baban Chinedu ya kunno cece kuce tsakanin shi da shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Malam Ismail na Abba Afakallahu. Sannan ana ci gaba ana cikin wannan hali sai ga bidiyon tsirecin Safara ta cikin shirin Kwana 90 ya bayyana. Wayannan abubuwa da suka faru duk a cikin wannan watan na Fabrairu sun haifar wa 'yan fim da muhawara a duk inda ake Hausa, inda zaka ji ana sukar su da cewa su mutanen banza ne. Domin kasance da suna koda shi, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabon shirye-shirye. Mun gode. AMD TV Hausa ta kuci.